من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan masallaci namu daga cibiyar mu ta Darul Hadithi Salafiya, kafin babban malaminmu Muhammad Awwal Adam Albani Zaria, Allah Ubangiji ya ji kashi da rahma. A yanzu da muke magana muna daren Laraba ne, daren 22 ga watan Al-Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya dace da 8 ga watan 8 shekarar Bature 2023. Wannan shine darasi na 35 insha Allah a cikin jerin giyar darussa na wannan littafi mai albarka, Talhisu Ahkamil Jana'izi wa Bid'aha, wallafa Sheikh Al-Allama Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Ibn Nuh Al-Albani, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi da rahma. Idan jama'a masu bibiyan wannan darasi namu ba su manta ba, muna ƙarƙashin fasli na 13 inda malam yake bayani game da as-salatu alal jinaza, wato sallar jana'iza. Mun karanto masail da dama a ƙarƙashin wannan fasli har inda muka kai kan mas'ala ta 66, wanda malam ya bayani game da cewa idan za a yi sallar jana'iza ya zama daga liman sai mamu, wato jam'i mutane biyu ne kaɗai, to ba tsayuwa za su yi irin wanda ake yi a lokacin da ake sallah na yau da kullum ba. A wajen sallar jana'iza liman zai kasance a gaba ne, shi kuma ainihin wato a mamun ya kasance a baya. To bayan wannan matsala sai malam ya kawo bayani game da wane ne ya cancanci jagorancin sallar jana'iza. A nan ne inda muka ji cewa wanda yake shugaba, wato wali ko sarki ko amirul muslimina, to shine yake da haƙƙin yin sallar jana'iza ga duk wani musulmi da yake a ƙarƙashin shi. Idan shi shugaban ba shi zai yi sallar ba, to sai na'ibinsa. Ba nan ne inda lokaci ya ƙure mana, in ba manta ba, a darasin da ya gabata, a inda muka koma cikin aslu na wannan littafi muka karanto hadisai da malam ya kawo da kuma tattaunawa da yake yi. Mun ji hadisi da malam ya hujja da shi na sallar jana'izar Alhassan dan Aliyu dan Abi Talib, ɗaya daga cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa radiyallahu anhu. A lokacin da aka zo sallar jana'iza din, sai ga kaninsa Al-Husayn ya gaya wa shugaban Madina a wannan lokacin, wato gwamnan Madina, wanda shine Sa'idu ibn al-As, ya ce mishi ka yi mishi sallah, ba dan hakan kuma shine sunna ba, da ban yadda ka yi mishi sallah ba. Saboda muka ji cewa akwai rikici na al'amarin shugabanci da ya kasance tsakanin mahaifinsu a Hassan da Husaini ɗan Aliyu da kuma ainihin wato shi shugaban Sa'idu ɗin nan Muawiya ɗan Abi Sufyan, Allah ya ƙara musu yadda baki ɗaya. To amma kasantuwar hakan shine daidai, da haka Husaini ya haƙura duk da cewa jana'izan yayar shi ne ko wansa ne, sai ya ce ainihin wato shi sarkin ya ainihin wato ja sallah a matsayin shi na amir. Idan ba a manta ba, mun dan yi alkawarin za mu tattauna wasu bayanai a ƙarƙashin wannan aslu na ahkamul jana'iz ɗin. Daga cikin batutuwan shine maganan da al'imamu Ibn Hazmin, Allah ya ji kanshi da rahma, ya yi a cikin littafinsa Al-Muhalla, cewa abin da ya fi dacewa shine ɗan uwan mamaci, musamman idan ya san karatun sallar jana'iza, shi ya fi cancanta. Ya yi hujja da ayan Alkur'ani, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa ulul arhami ba'duhum aula bi ba'din fi kitabillah. Ya kuma kawo hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da annabi yake cewa idan mutum ya zo gidan wani, to kada ya ainihin wato yi mishi limanci sai da izininsa. Ina fata an gane. Yana ishara akan cewa to tunda jana'izar nan ga 'yan uwansa, to misalin mutum ne ya zo gidan wani bakwanta. To shine Malam Nasiruddin Albani ya bashi a jawabi a cikin maganganun nan nasa cewa Na ɗaya dai, faɗin Al-Husaini a nan da ya ce walaula annaha sunna, ba dan sunna ita ce shugaba ko sarki ko jagora ya ja sallar jana'iza ba, ya ce ma qaddamtuka, ba dan da ban gabatar da kai ba. Ya ce to wannan maganar da Al-Husaini ya ce as-sunna, to ya nuna wannan shine abin da ya tabbata a shari'ance kenan. Don haka abubuwan da Ibnu Hazmi ya kawo a matsayin hujja, ya ce waɗannan ba hujjoji ba ne. Na ɗaya dai, faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillahi, ba a wajen sallar jana'iza ba, domin wancan aya aya ce umumiya, wannan matsala kuma ya keɓance wannan al'amari na jana'iza. Da haka sauran abubuwan da suka jibanci mamaci sai a ce ‘yan uwan shi su ainihin wato kula da shi. Jama'a an fahimta? Wancan hadisi kuma da yake ishara, za mu zo mu ji hadisin ma za mu karanta a darasinmu na yau, ya ce shi ma ba hujja ne a nan ba, musamman a cikin lafazin hadisin akwai lafazin da ya zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala ya ummanna rajulu, sai ya ce fi sultanihi illa bi ilmihi. Kada a samu mutum ya zo inda mutum yake jagoranci, shine ma'anar sultan, kamar ka ce palace ko ainihin wato territory inda shi yake da mulki a wannan wajen. Annabi ya ce kada wani ya kuskure ya limanci a wajen sai da umarni ko izinin wannan shugaban. Kaga wannan yana ƙara goyon bayan wancan maganan kenan, cewa tunda wannan ƙasa ko wannan yanki ko wannan nahiya ga wanda yake shugaba a wannan wajen, to baya halatta wani ya zo ya limanci sai da izininsa. Ina fatan jama'a an gane. Wannan kuma ita ce abin da yake daidai insha Allah daga cikin matsala wanda yake bayani game da wane ne zai jagoranci limancin sallar jana'iza. To bayan da muka gama jin wannan, sai malam ya ce al-mas'alatu thamina was sittu, mas'ala ta ainihin wato 68, haka ne ko? Sai ya ce fa in lam yahdhur al-wali aw na'ibahu fal aw na'ibuhu fal ahaqqu bil imamati aqra'uhum li kitabillah. To idan an zo sallar jana'iza ya zan ba shi shugaba, sarki ko jagora ko shugaban al'umma da yake ainihin wato da mulki a wajen, kuma babu wakilinsa, na'ibinsa kenan, sai ya ce to wanda ya cancanta da ya kamata a gabatar ya yi sallar jana'izar shine aqra'uhum li kitabillah. Sai a duba wane ne ya fi sanin littafin Allah alqur'ani. Abinda wannan magana yake nunawa shine idan aka zo inda za a yi sallar jana'iza sai zan babu wanda ya cancanta a ƙa'ida ta shari'a wanda shi ya kamata ya sallar, to cikin al'umman da suke halarci to sai an dubi wane ne ya cika wannan quality ɗin, shine wanda ya san alƙur'ani, ya fi kowa sanin alƙur'ani a wajen. Za mu zo mu ji dalili da malam zai kawo. Waɗannan bayanai na san musamman mu da muke rayuwa a wannan yanki na ainihin wato arewacin Najeriya, za mu ga karatun yana da ɗan wani tsauri wajen fahimta, saboda yadda al'amarin namu ya kasance shine mu ba mu da irin waɗannan tsare-tsare wanda su ne asalin abin da musulunci ya gindaya mana. Ba kuma ba mu da su ba ne, ina ganin yawan al'umman ne ko rashin kula da addini ne yasa ba mu ba abin muhimmanci ba. Akwai jagorori, akwai shugabanni, akwai waɗanda su ne wakilan al'umma, amma tun daga su da kansu da suke jagorancin da yadda suka ɗauki al'amarin addinin, to bai sa wannan al'amarin ya zan yana da sauƙin mu'amala a cikinmu ba. Abin da nake ishara shine za ka samu mafiya yawan waɗanda suke da waɗannan cancantar na shugabanci, na ɗaya dai bai ma san karatun yadda za a yi sallan ba ma tukuna, saboda kila ko karatun shi na ainihin wato a karatun Muhammadiyya bai yi ta na ƙwarai ba. An taɓa yin hira da wani babban sarki a irin waɗannan ainihin wato nahiyoyin, wanda shi ne jagoran musulmai a wannan yanki. Aka ce kwata-kwata karatunka na Muhammadiyya me matsayin shi? Ya ce duka-duka bai wuce izu ɗaya ba. Kuma kaga shi yake mulkan al'umman da a cikinsa akwai yara ƙanana wanda sun haddace Alƙur'ani. Kaga irin wannan yanzu shi da kanshi in aka zo inda za a yi sallah ba zai kuskure ya shiga gaba ba, da ya san bai da karatun sallah. To kaji matsalan farko kenan, ma'ana su waɗannan waɗanda ake ganin su ne jagororin Ba su da ainihin wato wannan ahaliya. Sannan na biyu, al'amarin al'umma kuma a irin wannan ƙasa namu kowa independent yake ci, musamman an zo gaban addini. Shine zaka ga akwai ƙungiyoyi, akwai ainihin wato masallatayya, akwai yankuna, kowa ya yanka wa kanshi fili yana ganin shine yake da authority a wajen. Idan ka shiga cikin al'umman da suke cewa su 'yan ƙungiya kaza ne, to suna ganin in ma ba ɗan ƙungiyar ne kai ba, kai bai ma halatta ma ka zo wajensu ba. Haka waɗanda suka yanki su ma fili suka ce su 'yan ɗariƙa kaza ne, da haka duk abin da za su yi in kai ba ɗan ɗariƙa ba ne ba kuma isa ka je ba. To kaga irin wannan, duk inda aka zo aka samu irin wannan condition ɗin, sai ya zan jana'izan waɗanda za a yi na waɗanda suke ganin su 'yan ƙungiya ne, wataƙila shi sarki wanda ake ganin shugaba ne, shi ba cikin ƙungiyarsa yake ba, kaga nan ma akwai issue. Ina fata an gane. Sannan har ila yau zaka je ka ga yadda muke da masallatai barkatai, kuma kowane masallaci yana da limaminsa mai cin gashin kansa, wanda duk wanda ya zo wannan masallacin to in ba nasu limamin nan ba, ba su yarda da shi ba. Allah ya sa kun gane irin sarƙaƙiyar da mu muke a ciki. Shi yasa za mu ga wahalar irin wannan al'amari. Amma asali abin da ya kamata shine a ce muna gudanuwa a ƙarƙashin tsari irin wannan da addini ya kawo. Duk wanda zai zama sarki to dama shine limami, wanda duk in kuka dubi fadojin sarakunan ƙasar nan, musamman na arewacin ƙasar nan, a bisa tsarin da Shehu Usmanu, Allah Ubangiji ya ji kanshi da rahma, ya tsara su kenan. Malamin da zai zama shi ke karantar da al'umma, shi yake musu limanci, shi yake musu alƙalanci, kuma shi ne sarki. Shi yasa a wancan lokacin ai almajiran shi ya rinka ba tuta suke zama wa sarakuna a waɗannan wurare. Da haka fada ne na malamai. Shi yasa za ku ga kotu a gaba, a gaban kowane fada, sannan ga babban masallaci na juma'a, ta yadda sarki na fitowa daga fada in lokacin sallah yayi shi za a gani a gaba. Idan wani rikici ya kama ana son a yi wani alƙalanci, ana shiga kotu shi za a gani a babban kujeran alƙali. Kaga sai zan a irin wannan abubuwan na tafiya kenan yadda ya kamata. Amma an ka je yanzu zaka je ka ga abubuwan duk kowanne akwai nashi. A cikin fada akwai shi mai sarauta, a masallaci akwai limami, a kotu akwai alƙali. Duka ya zama independent abubuwa. To shi ma ba matsala ba ne inda a ce wato ayyuka ne suka yi wa sarki yawa, ya naɗa waɗanda suke wakilai a waɗannan wurare. To shine irin wannan da ake magana cewa na'ibin shi ko wanda yake wakilin shi. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To amma duk da yadda al'amari yake a rikirkice mu a wajenmu, wannan ba zai hana kuma mu yi bayani yaya shari'a ta ce a yi ba ko? Saboda mu kuma gwargwadon hali sai mu yi aiki da abin da shari'a ta zo da shi a inda muka samu daman yin haka. Allah Ubangiji ya taimake mu. Da haka jama'a, idan an zo sallar jana'iza, idan an samu ainihin wato shugaba da ya zo wajen, shine yake da ahaliya ne ya ja sallah. In ba haka ba, idan akwai wani na'ibin shi, wakilin da shi ya ainihin ayyana ko ya naɗa shi, sai ya sallan a madadin shi. To in babu waɗannan, shine next condition. To a irin wannan wanje namu, kaga mu ma yanzu sai mu maida al'amarin irin yadda muke kenan. Sai a ce to gwargwadon al'umman da suke da wannan jana'izar, sai a duba wane ne liman a cikinsu, sai ya zo ya yi. Ina fatan jama'a gane. Misali yanzu sai wasu suka kawo jana'izar su wani masallaci cewa to akramakallahu an yi mana rasuwa, muna son a zo a yi masa sallah. Kowa ya san dama limamin masallacin nan da aka kawo shi ake sa rai sallah kenan. Saboda kada abin ya zama a hayaniya, ya zama fauda, an gane ko? Sai ya zama to limamin da yake a wannan masallacin shi zai ainihin wato wakilci jan sallan ko kuma ya ja ragaman jan sallan, an gane ko? To hakan kuma shine zai ainihin wato gaskato akan wannan hadisi da za mu karanta, domin ka'idan wanda zai yi limanci shine dama annabi ya faɗi a nan a cikin karatun nan da muke ji. Shine malai yake cewa wanda zai yi limancin ya zama shi ya fi kowa sanin alqur'ani. An gane wannan da kyau ko? Sai ya ce thumma ala tartibi alladhi warada dhikruhu fi qawlihi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sannan sai a bi wannan tsari da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata a cikin hadisin sa shahararre da ya bayani game da ka'idar limanci. Ga hadisin sai mu saurara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Duk sanda za a naɗa limami wanda zai riƙa yi wa mutane sallah, to nan sallah ana maganar asali ne na farilla, salawatul khams, sallar asuba, azhar, la'asar, magariba, isha da sauransu.
To daga nan sai ya zama ya ɗauki umumin sauran sallolin kenan ma. An gane ko? Wanda zai yi wa mutane limanci ya zama shi fi kowa sanin littafin Allah. Fa in kanu fil qira'ati sawa'un, to idan an samu da yawan su sun san littafin Allah, wane ya san littafin Allah, wane ya sani, wane ya haddace, wane ma ya haddace, dukansu Allah ya huwace musu sanin karatun Alkur'ani. To kaga ba zai yi mutane sama da ɗaya kuma su limanci ba ko? To sai a duba wane ne cikin su kuma za a zaɓa. Sai Annabi ya ce sai a dubi fa'alamuhum bis sunna, a cikin su wane ne wanda ya fi sanin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shi yasa al'amarin limanci ba jahilai ake sawa ba. Shi ma wannan sanin Qur'anin fa ba wai ana nufin iya iya tilawan kawai ba. A'a, malami da ya san Alqur'ani, ya san ma'anonin Alqur'ani, ya san tafsiri, ya san hukunce hukunce na Alqur'ani. An fahimta ko? Don an samu sun yi daidai, to sai a duba wa ya fi sanin hadisai, wa ya fi sanin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa in kanu fi sunnati sawa, to idan ajin su ɗaya a cikin sanin sunna ma, dukansu sun karanta Bukhari, sun karanta Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, duk sun iya karatun shi, sun san bayanan da ke ciki. To sai a duba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa aqdamuhum hijra, to wane ne ya fara yin hijira a cikin su? Kaga wancan a zamanin sahabbai kenan ko, lokacin da aka yi hijira daga Makka zuwa Madina. To wanda ya fara yin hijira ya fi falala fiye da wanda ya yi daga baya. To sai a duba next a mataki shine wa ya fara yin hijira, tunda karatun Qur'anin sa ɗaya, sanin sunnan sa ɗaya, to wani shi ya fara hijira, sai a ce to yanzu kai ne liman. Kun ji yadda ake fitar da liman kenan mafa, ba wai kawai za a je a bi son rai ne da son zuciya ba, ko za a je a bi connection irin yadda muke gani a irin zamanin mu na yau. Shi yasa ne mana wancan ishara kan cewa sarƙaƙiyar da muke ciki shi yake wahalar da mu yau. Yau jama'a aka samu wani babban masallaci, musamman masallaci da aka san akwai manya-manyan attajirai da manya-manyan 'yan siyasa da jagororin shugabanni suna zuwa, in aka ce za a naɗa limami a wannan masallacin, tsakani da Allah wannan karatun ake bi? Ba shi ake bi ba. Akwai masallacin da an jefa ana son za a naɗa liman, wallahi sai da aka turo 'yan sanda saboda rigima da ake yi, kowa na so kuma ba a bisa cancanta ba. 'Yan sanda suka zo suka watsa mutane. Kai akwai lokacin da har sallar Juma'a ba a yi ba a masallacin, saboda limamai sun zo sama da ɗaya, kowa kuma ya ce shi zai limanci. Da haka 'yan sanda suka zo suka kori kowa, sallar Juma'an da ba a yi ba kenan jama'a. Sannan ka je ka ga in za a naɗa limamai yadda za ka je ka ga ake ba da cin hanci jama'a, kamar za a yi wani political appointment, kamar za a naɗa wani mukami na siyasa jama'a. A ɗauki kuɗi a je a ba waɗanda suke da ta cewa akan naɗa limancin, a ba su kuɗi akan cewa dan Allah wane za ku ce shine liman, wane za ku ce shine liman. Abun lahira kuma an koma ana neman duniya da shi jama'a. Shi yasa Allah ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Allah ya kyauta. Da haka idan har al'amarin limanci ya koma irin yadda muke gani a zamanance, to abu ya lalace kenan. Allah ya kyauta. Shi dai manzon Allah ga ka'ida da ya kawo. Kaga yanzu sai a duba mene? Sai a duba wa ya fara yin hijira cikin su, sai a gabatar da shi. To watakila a zo a samu cikin waɗanda ake zaɓa, misali su biyar ɗin da ya rage, karatun ƙur'anin su ɗaya, sanin sunnan su ɗaya, watakila kuma rana ɗaya suka yi hijira dukansu. Kaga har yanzu duk sun cancanta kenan ko? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in kanu fil hijrati sawa'un, idan sun dace wajen yin hijira, fa aqdamuhum silman, sai a fara duba to wa ya fara musulunta. An gane ko? Wa ya fara musulunta cikin su? Kaga waɗannan matakai da Annabi ya kawo ko ma'aunan nan, sai an samu dai inda insha Allah sai an samu wanda shi ya fi sauran, daga nan sai ya zan shi za a gabatar kenan. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala ya ummanna ar-rajulu ar-rajula fi sultanihi. Kun ji wancan hadisi da muke ishara. Annabi ya ce kada a samu wani mutumi ya zo wato ƙarƙashin a masarautan da wani sarki ke sarauta, ya zo kuma ya ce shi zai yi limanci a wajen. Annabi ya ce kada ya yi. An fahimta ko? Ma'ana ka zo baƙwanta gidan wani, kaga ai shine sarki a gidan shi ko? Sai lokacin sallah yayi, Kawai sai a ga ka shiga gaba kai bako, ba daidai ba ne. Shi mai gidan shi ya cancanta a nan wajen, shi sarki a wannan ainihin wato lardinsa shi ya cancanta. An fahimta yanzu ko? Don haka idan aka zo za a yi sallah, annabi ya ce kada wanda yake ba ainihin shi ne mai mulki a ƙarƙashin wannan a masarautar ya ce shi zai yi limanci ba. Wala yaqudu fi baitihi ala takrimatihi. Haka in an shiga fada ko falo ko zaure inda ake zama, zaman hira ko zaman tattaunawa ko zaman cin abinci, kada wani ya sarraf ya je ya ɗare kan karagan shi da yake ainihin wato a girmama kansa da shi. Ka san ka je fadan a sarakuna akwai kujeran sarki na musamman, ina fata an gane. To a nan kan ba sa wasa da wannan kujeran aiko kai ma an ka shigo bako ba ma za ka yi ganganci ba ai dama, idan za ka ga kujerar na hararan ka ne. An fahimta? To irin waɗannan kujeru na alfarma wanda na shugaba ne ko na jagora ko na mai gida. Ka san akwai wani mai gidan shi ma a gidan shi yana ɗaukan kanshi sosai a matsayin sarki, akwai kujerar da ba mai zama sai shi. Haka ne ko? To a ƙa'ida in ka zo baƙonta ba za ka ɗare irin wannan kujerar ba. Kaga duk wannan karantarwar musulunci kenan fa, wai saboda duk dai a samar da abin da zai samar da a zaman lafiya da fahimtar juna, kada a samu matsala. An gane? Sai annabi ya kawo istisna'i, wato ba wai ana cewa mutum ba zai iya yin limanci a gidan wani ba, ba wai ana cewa wani ba zai iya yin limanci a masarautar wani ba, a ana cewa kada ya sarraf ya tura kansa sai da istisna'i. Me istisna'in? Illa bi iznihi, sai da izininsa. In ya baka izini ya ce to akar maka Allah bismillah, to yanzu akar maka Allah sai ka shiga. Ina fatan jama'a an gane. Idan ya zo ya ce a malam bismillah nan zaka zo ka zauna kai, to yanzu ya baka izini sai ka zauna. Shi yasa yana daga cikin ladabi jama'a, idan aka zo waje inda ainihin wato aka zo baƙonta, baka kama duk inda ka gani kawai ka zauna. A ƙa'ida in kuka shigo cikin gidan mutum ko ofisinsa ko waje kaza ko kaza, a tsaitsaye ake son ku tsaya, kada wanda ya zauna har sai shi ne wannan muhallin ya shigo ya nuna muku inda za ku zauna, sannan sai ku kama ku zauna. Wannan shine abin da ya dace a shari'ance. Amma kaga duk waɗannan abubuwan mu ba ma kiyayewa. Wani tun kafin mai gida ya shigo ya samu inda ya ga ya mai kawai ya zauna, ya ɗare ya ci gaba da a juyi a wajen, ba daidai ba ne. Allah ya kyauta. To jama'a kun ji wannan kenan. Kun ga wannan hadisin yana mana nuni zuwa ga wa ya fi cancanta ya jagoranci sallar jana'iza idan babu shugaba babu na'ibinsa. An gane ko? Sai malam ya ci gaba da cewa wa ya ummuhumul aqra'a walau kana gulaman lam yablughu hulma. To idan an zo wajen choosing, wajen zaɓen da aka ce a yi ko, sai aka ga cewa wanda ya fi wancan condition na farko sanin alkur'ani da karatu da hadda da iyawa, yaro ne ƙarami, duk ya fi sauran waɗanda suke manya a wajen. To a irin wannan halin wannan yaron matuƙar ba wai yaro ne mara wayo ba, a'a gulaman wanda ya ainihin wato ya zama shekarunsa na tamyiz, ya san bambancin wasa da ibada, an fahimta ko? To wannan yaron shi ya fi cancanta a gabatar, tunda shi ya fi sanin abin da ake buƙata na wannan ibadar sallah. An gane wannan da kyau ko? Sai ya ce dalili kuma akan wannan li hadithi Amr ibn Salama, hadisin wani sahabi Amr dan Salama, Allah ya kara mashi yadda, annahum ya'ni qaumahu, ya ba da labari ya ce akwai lokacin da mutanen anguwansu suka zo suka musulunta. Wannan Amr dan Salama a wasu al'umma ne da suke wajen garin Madina, su ba a cikin gari suke ba. Wata rana sai suka zo suka musulunta baki ɗaya mutanen ƙauyen wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To da suka zo suka musulunta, gashi ya ce wafadu ala nabi sallallahu alaihi wasallama, sun yo ayari suka zo wajen manzon Allah. Falamma aradu an yansarifu, ya takaita labarin a nan. Da suka zo annabi ya ba su kalmar shahada, annabi ya koya musu abubuwan da ya sawaka, sai ya ce to in kun koma ku rinka yin sallah a zahar lokaci kaza, sallar la'asar lokaci kaza. To dagajin wannan ƙauyen sai ya ce wa manzon Allah, to wa zai mana limanci, waye zai rinka jagorantar musalla? To shine qalu Ya Rasulallah, man ya ummana, waye zai rinka mana limanci? Qala, sai annabi ya ce, aktharukum jam'an lil Qur'an, ku duba cikin ku wane ne yafi karatun Qur'ani. Kaga yanzu waɗannan mutanen gaba ɗaya sun zo from ground level zero suke, ba wanda ya san karatun Qur'ani cikin su, da yawa ma suka musulunta. An gane ko? To kaga irin nan yanzu ana buƙatar wanda ya san Alqur'ani ne, tunda a sallah karatun Qur'ani ake yi. To me ya faru? Qala, sai an yi wato mai riwaya ya ce, au akhdan lil Qur'an, ko kuma wanda ya fi haddan Alqur'ani. Falam yakun ahadun min alqawli jama'a ma jama'atu. Shi wannan mai ba da labari Amr dan Salama ya ce da aka waiga aka duba duk cikin mutanen garin ba wanda ya kai ni yawan karatun Alqur'ani. An gane wannan da kyau ko? Ya ce faqaddamuni, da haka sai suka gabatar da ni, ni nake musu limanci. Wa ana gulamun, a lokacin ina yaro. An fahimta ko? Wato yaro da bai balaga ba, irin kamar ka ce a teenager ɗin nan, shekara 11, 12, ina fata an gane. Ya ce falamma wa alayya shamla, kaga inda zaka gane yaro ne ma kenan. Ya ce a lokacin ba ko riga da wando ba na sawa, irin yara kayan nan ne na yara, kamar irin after dress ɗin nan, shi kawai yake yafawa a jiki, ko ɗan dress babu, haka yake yawon shi a cikin gari. Amma lokacin ya fi kowa karatun Alkur'ani. To me yasa ya fi kowa karatun Alkur'ani? A cikin sauran riwayoyin wanda bai zo da shi a nan ba shine kamar yadda muka ce ƙauyensu yana wajen Madina, to baƙi sukan biyo ta ƙauyen in za su zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mahaifin shi, shi kuma shi wannan Amru ɗin, mahaifin shine a menene, shine hakimin wannan ƙauyen nasu, shine dagaci ko hakimi ko sarkin wannan ƙauyen. Da haka idan suka zo wucewa sai su tsaya a ƙauyen su ce, da Allah muna son mu je wajen annabin nan ne da aka ce yana garin nan na Madina. To sai ya haɗa su da wannan yaron, sai ya ce, kai eh, je ka nuna musu hanya ka kai su. An fahimta ko? To idan yaron ya jawo waɗannan tawagan bakin da za su wuce ya kawo su wajen manzon Allah, to yakan ɗan zama wani lokacin sai ya rinka jin karatun da annabi yake koya musu. A haka ne ya rinka tsintan karatun Alkur'ani. Ka san kuma yaro da iya riƙe kaza. To daga haka ya fara haddan Alkur'ani. Ina fatan jama'a gane. Shi yasa a ranar da su kuma Allah ya nufi su ma za su musulunta, sai suka ce, wai jama'a, ya za a yi mutane kullum suna wucewa ta garin nan, suna zuwa suna musulunta, suna komawa da alkhairi garin su, mu muna nan kusa ba mu musulunta ba, ya kamata mu yi mu faɗa. To daga nan ne sai ka ce eh gaskiya. Sai wannan ainihin wato hakimin ko dagacin sai ce, jama'a ku zo mu je mu ma musulunta. Shine suka taho a wannan rana. To da za su koma, da annabi ya ce to a duba wa ya fi karatun Alkur'ani. Kaga zuwa ba a samu da karatun Alkur'ani wannan yaron, kun ji dalili kenan. Ina fatan jama'a an gane. Dan haka ya ce daga wannan ranar suka naɗa ni, ni ne ainihin wato limami. A lokacin ma ba ma na sa kayan ƙwarai saboda yaro ne, kowa kuma ya san kayan yaro ba wani kayan a zo a gani ba ne ko dan ta yage dan ta yi kaza duk ba a damuwa. Ya ce wa alayya shamlatul li, dan after dress kaman ka ce alkabba shine ainihin wato kawai nake daure da shi. Qala, ya ce fama shahidtu majma'an min jarmin illa kuntu Imamu. Yace tun wannan lokacin babu wani abu da za a zo a yi wanda ake son a yi shi na sallar jam'i face ni ne nake yin wannan, ni ne limamin su. Da haka in an zo sallar Idi shine limamin sallar Idi, in an zo sallar Juma'a shine limamin sallar Juma'a, sallar jana'iza duk shine limami. An fahimta ko? Yace wa kuntu usalli ala janaizihim ila yawmina haza. Kun gani ko? Yace har sallar jana'iza ni nake yi har yau da nake baku labari. Allahu akbar. Aka ce a lokacin da yake ba da wannan labari ya kusa shekara 80 a duniya. Kaga wannan shine tsohon liman kenan. Ina fata an gane, Allah ya kara mishi yadda. To har ya taɓa ba da wani labari shi ma a cikin wannan kissan, ya ce an zo wata rana ana sallar Idi in ban manta ba, to shine limamin sallar Idi. Sai aka zo da ya ruku'u, wannan ɗan rigar nan nashi da yake sawa sai iska ta kwashe rigar. Subhanallahi, duwawun liman ya bayyana kenan ko? Wata baiwa Allah kuma ta zo wucewa daidai wannan lokacin, sai ta gan shi ta ce, haba masallata, ba za ku rufa wa limamin nan naku asiri ba?
Tunda ya zama babban mutum tun kafin ya girma ko, ku samu mana ku rufa mishi asiri. Daga nan aka yi karo karo, aka tara kuɗi, ya ce aka ɗinka min sabon taguwa da wando. Ya ce ban taɓa murna ba irin ranar. Ya kaga yaro aka mai sabon ɗinki. An fahimta ko? Amru ɗan Salama kenan, Allah ya ƙara mushi yadda. To kun ji, wannan shine dalilin da yasa malam ya kawo cewa lallai wanda ya fi karatun Alkur'ani, ko da yaro ne, to shi za a gabatar. An fahimta ko? To amma yanzu a nan idan an samu misali wannan qadiya, ga wani yaro ya haddace Alkur'ani, amma kuma ga dattawa manya wanda sun san musulunci, sun san addini, sun san Qur'ani, sun san sunna, sun san ainihin wato a fiqhu na addinin musulunci, amma su kuma ba su haddace Qur'ani ba, waye zai yi limanci in muka gane wancan karatun yanzu? Su manyan. Ina fata an fahimta. Yawwa, shine bayani. Wallahu a'lam. Wannan hadisi, kamar yadda muka ji, al-Imam Abu Dawud ya fitar da shi, domin siyakin nan ba siyakin al-Imam Bukhari ba ne, ku kiyaye. Bukhari ma ya fitar da hadisin, amma ba bisa wannan siyakin ba. An gane ko? Saboda a cikin riwayan Imam Bukhari babu muhallin shahid da Malam Nasiruddin Albani yake buƙata a nan. Da haka yayi ishara, in ka koma cikin aslu, cewa Bukhari ya fitar, amma ya zaɓi wannan na Abu Dawud ne domin shine yake da muhallin shahid. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Matsala ta gaba ya ce at-tasi'a was sittun: wa idza ijtama'at janaiza adida min ar-rijali wan nisa sulliya 'alayha salatan wahida wa ju'ilat adh-dhukura walau kanu sigharan mimma yali al-imam wa janaiz al-inathi mimma yali al-qibla, fa innahu sunnah, kama qala Nafi'u an Ibn Umar. To ga wata matsala har ila yau. Idan an zo sallar jana'iza sai zama mamatan suna da yawa, ba mutum ɗaya ba ne, kuma akwai maza akwai mata, ya za a yi wajen yi musu sallah? Na ɗaya dai, ya halatta, kamar yadda za mu zo mu ji, ana iya a rinka ɗauko su ɗaya bayan ɗaya. In an yi wa wannan, sannan a ɗauko na gaba shi ma a ajiye, sannan kuma za a iya zuwa a jera su gaba ɗaya lokaci ɗaya sai a musu sallah. Duka ya halasta. An fahimta ko? Za mu zo mu ji wanne ya fi. Amma yanzu abin da ake son a gaya mana shine, in an kawo jana'izan mamata maza da mata, ya ake jera su, ya ake ajiye su? Idan an zo ajiye su, idan liman ya tsaya, to waɗanda za su fara a gaban liman to gawawwakin mazaje ne. An fahimta ko? Gawawwakin mata kuwa su kuma sai a kai su gaba, sai a kai su can gaba. Kaga yanzu maza su za su fi kusa da liman kenan, mata kuma su ne can daga alƙibla. An fahimci tsarin nan ko? Tayyib. Sai malam ya ce ko da kuwa gawan mazajen na yara ne ƙanana, su ɗin da za a ajiye kusa da liman, ba za a taɓa aje gawan mace kafin na namiji ba. An gane wannan da kyau ko? Malam ya ce dalilin wannan shine, a wannan kuma tsarin shine sunna, saboda hadisin da Nafi'u bararren bawan Abdullahi dan Umar ya ruwaito daga mai gidan shi Umar, a Abdullahi dan Umar, an Ibn Umara annahu salla ala tis'i janaiza jami'a. Wata rana Abdullahi dan Umar ya jagoranci yin sallar jana'iza ga wasu gawa guda tara a lokaci guda. Tsarki ya tabbata ga Allah. Faja'ala rijala yaluna al-imama. Da haka da aka zo za a aje mamatan, sai aka fara jera gawan mazaje, su ne suke kusa da liman. Wan nisa'a yalina al-qibla, su kuma mata su ne suke daga can alƙibla. Fasaffahunna saffan wahida, sai aka jera gawawwakin lokaci guda, wato jeri ɗaya aka yi musu. Wa wudi'at jinazata Ummi Kulthumin binti Aliyin imra'ati Umar bin al-Khattab. Allahu akbar. Sai aka aji jana'izar wannan baiwan Allah Ummu Kulthum. Wa ma adraka man hiya? Ko ka san wace ce Ummu Kulsum? Shine sai ya ce binti Ali, yar gidan Aliyu ne dan Abi Talibi, kanwan su Al-Hasan da Husainin can da kuka ji muka yi maganar su. An fahimta ko? A lokacin da Umar dan Khattab yake amirul mu'minina, sai ya gaya wa Aliyu yana son ya aure ta. An fahimta ko? Ka karanta tarjamanta ko da nan cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Ibn Hajar Al-Asqalani, zaka ga takaitaccen jawabi a kanta.
In kuma kana son ka ji cikakken bayani akan ta, ka karanta ainihin wato Siyar A'lamin Nubala da kuma wancan na Ibn Abdulbarrin Namari. Sai ya gaya wa Aliyu yana son ya aura mata ita, ya aura mashi ita ko? Sai Aliyu ya ce ai yarinya ce karama. Umar ya ce, sai aka zo aka ce wa Umar, kaga ya kore ka ne fa da wayau. A wani riwaya aka ce shi Aliyu da ya yi tunanin zai aura wa 'ya'yan yayan shi, shine Ja'far ɗan Abu Talib, kun san shi ai ko? Wanda ya rasu yana da 'ya'ya, akwai Aun, akwai Muhammad, akwai Abdullahi, duk 'ya'yan shi ne mazaje da ya rasu ya bari. To ya ce ɗayansu yake so in ta girma ya aura ma ita. Kaga auren zumunci kenan ko? To sai ga Umar shi kuma ya zo ya yi magana. To shine aka je aka gaya Umar, hanya ka bincika da kyau, bai fasan da ya auren maka da ita ne. Shine Umar ya je ƙara samun shi ya ce, Aliyu, ina son dai ka aura mu ita. Sai Aliyu ya ce, a ba fa ina kin ka ba ne, yarinya ce, amma abin da za a yi zan aiko ta ka ganta, ka ga shekarunta, in ka ga ta yi maka to ta ma zama matanka kai tsaye. Kaga har an yi siga kenan ko? Amma with condition, in ta yi maka fahiyar ra'atak, haka Aliyu ya ce. Shikenan ko sai aka aiko ta da ɗan zani haka ko bargo ko dadduma, sai aka ce ki kai wa Amirul Mu'minina. Ashe ita ce dadduma, na fata fahimta. Amirul Mu'minina ya gani ya ce masha Allah ta yi. To yanzu daga lokacin da Umar ya ce ta yi, ta zama mai matar shi. Ina fata an gane. Da haka sai Umar ya jawo kafanta ya ɗaga ƙaurinta, ita kuma bata san me ake ciki ba, sai ta ce haba Amirul Mu'minina, wannan wani irin abu ne haka, ya za ka rinka taɓa ni? Ce billahi lazi ba dan matsayin ka ba da na gaura maka mari. Kawai sai mata dariya. Ya ce ai mata ta yake baki sani ba ne. An gane wannan da kyau ko? Shine ya ce ki mai da dadduma ki ce yayi. Na mata fahimta. Shikenan. To a shayi ta haka ne Umar ya ainihin wato aure ta. Umar ya ce abin da ya sa ya aure ta, ya ce wallahi hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam da annabi yake cewa duk wani dangantaka da duk wani zumunci zai yanke ranar tashin alkiyama sai kaɗai waɗanda suke da dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace dan haka ni kuma nike fatan in samu alakanta dangantaka na da wani link da zai haɗe da manzon Allah kafin bar duniya. Dan kaga wace ce mahaifiyarta? Fatima yar manzon Allah. Ina fata fahimta. To hikiman Umar kenan. Yace dalilin kawai da yasa na aure ta kenan. Kuma Allah ya albarkaci wannan auren, ta haifi 'ya'ya biyu wa Umar, akwai Zaidu, akwai Ruqayya. To yanzu zaka zo ka ji labarin Zaidu din. Tare aka yi musu sallar jana'iza. Jama'a an gane wannan da kyau ko? To wani hikiman Allah, abin da Aliyu ya nufa a lokacin da Umar ya rasu, ta gama zaman takaba, sai an yi wato Aliyu sai ya dawo da wannan tunanin nashi cewa to waɗannan 'ya'yan yayan nan nashi, to yana son ɗayan sai ya zo ya aure ta. Har ya zo ya same ta ya ba ta shawarwari, suka ɗan yi dai tija-tija. Wannan ba muhallin tattaunawa ba ne. Almuhim sai an yi wato shi babban Aun sai ya aure ta. An fahimta ko? Allah cikin hikimansa shi Aun ɗin shi ma ya rasu. An fahimta ko? Sai ɗan uwan shi Muhammad shi ma sai ya ƙara aurenta. An fahimta? Shi ma ya mutu. An gane? Abdullahi shi ma ya zo ya aure ta. Har aka ce sai da ta rinka jin kunyan mahaifiyarsu Asma'u yar Umais, kun san ta ai ko? Wadda Abubakar ya aure ta daga baya, ita ma ya ce sai da ta rinka jin kunyanta. Me ya kunya? Ta auri 'ya'yanta kuma duk sun rinka mutuwa. Ka san akwai wani ɗabi'a dai na al'ada irin wanda zai mace za ta rinka ji. To Allah cikin hikimansa sai ya zama a wajen shi Abdullahi ta rasu. An gane ko? Tana gidan shi ta rasu. Da haka duk 'ya'yan Ja'far ɗin duka sai da ta aure su kuma, kamar yadda Aliyu ya sa rai. Allah ya ƙara musu yadda baki ɗaya. To wannan ita ce Ummu Kulsum. An gane ko? To a ranar da ta rasu shine ne ake ba da labari cewa wudi'at jinazata Ummi Kulsum, da aka zo aka aje jana'izarta. Wace ce ita? Shine sai ya ce binti Ali, yar Aliyu ce, imra'ati Umar, mata Umar. To kaka ɗauka a lokacin da ta rasu tana a matsayin mata Umar ne, a'a, Shi yasa na ɗan koro mana wannan don mu gane yadda abin ya kasance. Umar bin Khattab ko sai ce wabnin laha, da kuma wani ɗanta a rana ɗaya kai musu jana'iza. Wani ɗan yuqalu lahu Zaidun, wanda ake kira Zaid. To me ya faru har rasuwansa ya zo ɗaya? Allah ya kaddari dama rana ɗaya za su rasu. Amma shi wannan Zaidu ɗin a lokacin ana wani rikici a cikin wasu ƙabila a garin Madina, ana kiransu Banu Adi. Ana rikici tsakar dare, sai ya fito zai je ya raba faɗa, ya je ya sulhunta su. Yana cikin tafiya cikin duhu, sai ɗaya daga cikin masu rikicin sai ya ɗauka abokin faɗan ne, kawai sai ya mishi makami, mistakenly, ba da gangan ba. To wannan makamin da ya mishi ya koma ya yi ta jinya na wasu kwanaki, daga ƙarshe Allah ya mishi rasuwa. To a daidai lokacin ita kuma Ummu Kulthum ɗin ita ma ta daɗe ba ta da lafiya, sai Allah ya kaddara rana ɗaya duk za su rasu. Ina fatan jama'a gane. To banda su akwai wasu ainihin wato guda bakwai wanda su ma suka rasu a ranar. Shi yasa kaji aka ce mutane tara aka yi wa sallah a ranar. An fahimta jama'a? Sai ya ce wal Imamu yawma idhin Sa'id ibn al-As. Wane ne shugaba a wannan lokacin da al'amarin ne ya faru? Shine wancan Sa'id dan As ɗin da muka ji shi yawa Al-Hasan sallah ko? To shine amir. To amma a nan kuma kun ji an ce Ibn Umar shi ya musu sallah. An gane me yasa Ibn Umar ya musu sallah? A taƙaice aka ce shi Sa'idu din shine yawa Ibn Umar umarni, ya ba shi izinin cewa ya musu sallah. Kaga shikenan babu iskaliya. Tare da wasu malamai suna cewa shi ya musu limanci, amma abin da ya fi inganci shine Abdullahi dan Umar shi ya musu sallah ƙwarai da gaske. Wa fin nasi, aka ce sahabban da suka zo wannan jana'izan sun kai 80 jama'a. A cikinsu akwai Ibnu Abbas, Abdullahi dan Abbas habrul umma, wa Abu Huraira, akwai Abu Huraira, wa Abu Sa'id, da Abu Sa'id ne al-Ansari ko, wa Abu Qatada, da Abu Qatada, dukansu suna wajen sallar jana'iza. To da aka zo shirya gawawwakin, muhallin shahid kenan, ya aka ajiye su? Fa wada al-gulama mimma yali al-imam. Gawan mazaje shi ake nufi da gulam a nan. Gawan mazaje su aka fara jerawa a gaban liman. Wal haka ne? Faƙala rajul, yawa, sai wani mutumi daga cikin waɗanda suka zo sallah sai ya ce fa ankartu zalika, sai bai ji daɗi ba. Ya za a yi ga uwa ba za a fara ajiye uwan a gaba ba, sai a ɗauko ɗan a ajiye, kun gane ko? Sai bai ji daɗin abin da aka yi ba. Fa nazartu ila ibn Abbas. Mai riwaya shine ainihin wato a wane ne, Nafi'u ko? Yace sai na kalli Abdullahi dan Abbas wa Abi Huraira, da Abu Huraira, wa Abu Sa'id wa Abi Qatada. Fa qultu ma hadha? Sai na ce yanzu kuna nan wajen kun ga yadda aka jera gawawwakin nan, me haka kuma? Qalu, baki ɗayan sai suka ce hiya sunna, ai sunna kenan. Mu muka san karatun daga manzon Allah, haka annabi ya tabbatar. Jama'a an gane wannan da kyau ko? To wannan jama'a kun ji shine tsarin da ake bi in za a ajiye ainihin wato mamata, gawa mazaje da ainihin wato mata, in za a yi musu sallah a lokaci guda. To za mu zo can gaba shi kuma za mu ji yaya ake ainihin wato son liman ya tsaya, domin in aka tashi ajiye su ba wai za a ajiye su kuma da kamar yadda ake jera bulo ba ne, a za a gicciye su. Za mu zo mu ji ta yaya gicciyewan zai kasance. Almasalatu sab'un, masala ta 70. Wa yajuz, wannan kuma ashabu sunan suka fitar, ina jin banda al-Imam an-Nasa'i, ina fata an gane. Wa yajuzu an yusalla ala kulli wahidatin min al-janaizi salatan li'annahu al-aslu. Kun ga maganar da muke yi. Ya halatta kuma an so, wato ana iya yi wa kowanne sallan shi daban, an gane ko, ba tare da an yi musu a lokaci ɗaya ba. A yi wa wannan sai a ƙara ƙara ɗaya, a ƙara ƙara ɗaya, li'annahu al-aslu, domin wannan shine asali. Wa li'anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama fa'ala dhalika, sannan kuma saboda annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aikata haka fi shuhada'i Uhud, game da waɗannan da suka yi mutuwar shahada a yaƙin Uhud. Kun tuna a baya muka je Hamza annabi ya fara yi wa sallah, ya mishi kabbara tara. To daga nan sai annabi ya ce next, sai a kawo next person. To an kawo next din sai a aje shi a gaban Hamza, an fahimta ko? Sai annabi ya ƙara musu sallah, sai annabi ya ce sai kuma wa?
Haka aka kawo, sai da aka kawo gawawwaki guda 72. Kaga Hamza ya samu sallah 72 kenan, so 72. An gane ko? To haka in so samu ne a yi musu ɗaya bayan ɗaya. Wasu malamai ne suke ganin cewa a yi musu lokaci guda ya fi falala, saboda wai in aka ce za a rinka yi ɗai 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 ɗai, za a yi jinkiri, kuma ba a son a yi jinkirin jana'iza. Amma malamai suka ce a'a, jinkirin da yake na sallah da neman wa mamata addu'a, wannan ba jinkiri ne da ake itibari da shi ba. Da haka a yi musu ɗaya bayan ɗayan shi ya fi, amma in an yi a lokaci gudan ba a yi laifi ba. Jama'a, fahimta ko? Irin haka zaka ga ake yi a Saudiya, musamman lokutan aikin hajji ko umara a lokacin Ramadan da ake samun yawaitan mamata. Sai ka ga an zo da mamata kusan 20 a lokacin sallah guda. To sai ka ga a lokaci ɗaya ake jera su a yi musu sallah. An fahimta ko? In an yi hakan ba komai ba ne, amma da za a yi ɗaya bayan ɗaya shi ya fi. An gane bayanin? Sai mala ya ce almas'alatu wahida was sab'un, matsala ta 71. Wa yajuzu, haka ne mun gama karanta can ko? Kama fa'ala fi shuhada'i Uhudin kama taqaddama, yawa kamar yadda ya gabata. Yace wa tajuzu salata ala aljanaza fil masjidi. To ga wata qadiya, babu laifi ana iya yin sallar jana'iza a cikin masallaci jama'a. An gane ko? Amma a babin halasci fa, ba wai shine sunna ba. Abin da yake sunna shine a musalla, amma in wani dalili ya sa ba za a iya yi a waje ba sai a cikin masallaci, ba laifi in an yi. An gane ko? Dalili akan wannan sai ce li hadithi Aisha radiyallahu anha qalat, hadisin ummuna Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce lamma tuwfiya Sa'ad ibn Abi Waqqas. Allahu akbar. Wannan wani komanda ne daga cikin komandojin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Sa'ad ibn Abi Waqqas. Yau gashi shi ma ya kwanta dama. Allahu akbar. Wa kullu ibn untha wa in talat salamatu. Komai daren dadewa kowa mamaci ne ko? Allah ya sa mu cika da imani. Sa'ad ibn Abi Waqqas da ya rasu, arsala azwajun nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam an yamurru bi janazatihi fil masjid fa yusallina alaihi. Matan manzon Allah saboda girman darajar Sa'ad sai suka ce suna neman a kawo musu jana'izarsa, gawansa cikin gida, su ma su yi mashi sallah. Ina fata an gane. Da haka aka je aka ɗauko jana'izan aka wuto ta cikin masallaci. Kun san gidan manzon Allah haɗe yake da masallacinsa ko? To sai aka shigo da gawan cikin masallaci, sai aka shiga cikin gidan aka ajiye musu shi a ƙofar ɗakunansu, sai suka fito suka yi mishi sallah. Da aka ida sai aka ɗauki gawan aka fita da shi waje. An fahimta ko? Fa fa'alu, sai aka shigo da gawan aka ajiye musu. Fa waqafa bihi ala hujrihinna yusallina alaihi, sai aka zo aka ajiye musu shi a ƙofar ɗakunan su, sai suka yi mishi sallah. Ukhrija bihi min babil janaiz, da aka ida sallar sai aka fita da gawar ta ƙofar da ake zuwa inda ake yi wa mamata jana'iza, alladhi kana ila al maqa'id, wanda yake ta hanyar zuwa makabarta, shine ma'anar maqa'id a nan, wato matsuguni ko a makwanci. Waɗanda suka taɓa zuwa masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun san inda makabartar Baqiya take ko? Idan kana kallon alkibla daga cikin masallacin, to makabartar Baqiya na ta ɓangaren hagu, ta hanyar da ake bi a fita a yi wa annabi ziyara da Abubakar da Umar ko? To idan aka fita wannan ƙofar shi ake kira wannan ƙofar jana'iza, domin filin da annabi yake sallar jana'iza da sallar idi kusa da makabartar Baqiya ne a wancan lokacin. Yanzu za ga abin ya haɗe ya zama ɗaya. An gane ko? Fa balagana annan nasa, fa balagahunna annan nasa abu zalika. To bayan an gama wannan sallar jana'iza an je an binne mamacin, sai kuma labari ya dawo kunnen matan manzon Allah su Aisha cewa mutane fa sun ta tsegungumi a waje, suna cewa wai me wannan, ya za a yi har a shiga da gawa cikin masallaci, an yi bid'a. An san mutane akwai ganganci, ina fatan jama'a gane. Qalu wa qalu, suka rinka cewa hazihi bid'a. Kun gani ma ko? Wannan ai bid'a ce, ya za a yi a shiga da gawa cikin masallaci? Ku kiyaye fa, ba wai sallan da matan suka yi a cikin gida ne bid'a ba, a'a, me yasa aka wuce da gawa ta cikin masallaci shine abin da ya dame su. Eh, a wuce da gawa cikin masallaci, eh, a wannan sabon bid'a ne, ai ba a shiga da gawa masallaci, ai kaza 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 kaza.
Labari sai ya iske su Aisha, Allah ya kara musu yadda. Ummuna Aisha ta ce ma kanatil janaizu yadkhulu biha ila al-masjid. Kun gani ko? Mutane suka rinka cewa bai halarta ba, ba kyau a shiga da gawa masallaci. In ka ga mutum a masallaci to mai rai ne. Fa balaga zalika Aisha, labari ya kai kunnin ummuna Aisha, fa qalat, sai ta ce o ma asra'un nas, ma asra'un nasa, ma asra'un nasa ila an ya'ibu ma la ilma lahum bihi. Ta ce o kaga mutane da gaggawa, ya za a yi ku rinka aibata abin da ba ku da ilimi a kansa? Wato mutum in bai da ilimi akan abu ba sai ya tambaya ba. Kai baka da ilimi kuma malami ya aikata abu kuma ka je kana suka. Wannan na daga cikin gangancin da mutane ke yi jama'a. Abin da kai ka san baka yi karatu a kan shi ba, in ma an ɗauko littafin da karatun yake kai baka san ina ne bayani yake ba, amma sai ka ga malami ya aikata abin da kai baka sani ba kuma ka je kana sukan wani abu. Wannan kuskure ne jama'a. To ga irin shi nan ma suka aikata, suka aibata matan manzon Allah wai sun sa an shigo da gawa cikin masallaci. Shine manzon Aisha take cewa me yasa mutane suke da saurin hukunci akan abin da ba su da ilimi akai? Abu alaina, wai suna aibata mu an yamurra bi jinazatin fil masjidi, kawai dan mun ce wai a gilma da gawa ya gilma ya wuce ta cikin masallaci, iya wannan shine laifi. Yace to ba ma wucewa da gawa ba, wallahi na rantse da Allah, ma salla rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala Suhail bin Bayda wa akhihi illa fi jawfil masjidi. Ce ba ma wai wucewa da gawa ba, ta ce na rantse da Allah manzon Allah ya taɓa yin sallar jana'iza ma da gawa a cikin masallaci. Ƙarshen tika tika kenan ko? Wato wannan gawan ma ajiyewa aka yi dirshan a cikin masallaci, ba wucewa da shi ba, kuma annabi ne ya yi sallah. Abinda annabi ya daidai ne ko kuskure? Waye isa ya ce kuskure ne? Ina fatan jama'a gane. Su waye ma annabi ya sallar? Sai da Aisha ta tuna ta ambata, ta ce akwai Suhail ibn Bayda da ɗan uwansa, sallar jana'izarsa a cikin masallaci annabi yi. Waye ɗan uwan? Shine Sahal. Sunansu kusan iri ɗaya ne, Sahal da Suhail. An fahimta ko? A cikin masallaci annabi ya musu sallar jana'iza. Kaga tunda annabi ya sallar jana'iza a cikin masallaci ya halatta kenan ko bai halatta ba? Ya halatta, amma inda uzuri. Shi yasa malam ya ce matsala ta gaba, wannan hadisin al-Imam Muslim da wasu malamai suka fitar, sai ya ce lakin al-afdal, matsala ta gaba kenan, amma abin da yafi falala as-salatu alaiha kharij al-masjid, as-sallati jana'iza a wajen masallaci yafi, fi makanin mu'iddin lis-salah, a wani waje da aka keɓance shi na yin sallar jana'iza, alal jana'izi kama kana al'amru ala ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda shi manzo Allah dama haka yake yi, idan an zo jana'iza an san inda yake yi. To wannan da yayi na ɗaya, ko dai zan annabi yayi don ya nuna in an yi ba laifi, saboda akwai wasu hadisai kun karanta asulu za ku gani, har wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man salla salatal jana'iza fil masjidi fala shay'a alaihi, wanda ya salla jana'iza a masallaci ba komai. Wasu na mis fassara hadisin suna cewa wai annabi ya ce in mutum ya salla jana'iza a masallaci bai da lada. A'a, fala shay'a alaihi ai bi ma'ana la laumu alaihi, ba laifi, ba wai bai da lada ba. An fahimta ko? Dan haka ko dai zan annabi ya yi saboda ya nuna wa mutane in ta kama in an yi ba ya laifi ba, ko kuma ya zama wani uzuri ya sa shi ma annabi ya yi, to shi ma nan an samu uzuri, to in an yi sallah a jana'iza masallaci babu laifi. Kamar yadda muka buga misali a darasin da ya gabata, kamar a ce an zo sallar juma'a sai zan an ƙi da sallah kuma ga jana'iza an kawo, in aka ce za a je a matsa mutane ko ina ya cika, sai a yi sallah a haka. Ko kuma an zo da jana'iza sai kuma aka fara ruwan sama, ba dama a tsaya a waje, sai a yi a cikin masallaci, da dai duk wani uzuri da ka iya kamawa. An fahimta ko? Amma in babu uzuri to abin da ya fi, abin da ya dace da sunna shine a yi sallah a waje na jana'iza. An fahimta ko? To shine yake cewa wa huwal ghalibu ala hadihi fiha, kuma yi a wajen shine yafi dacewa da shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen sallar jana'iza. Wa fi dhalika ahadith, malai ya ce akwai hadisai burjik akan haka, mazkura fil asl, duk na ambace su a cikin aslu na ahkamul jana'iz ɗin nan. Minha, daga ciki, salatuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala najashi. Kaga wancan mun karanta sallar najashi ko? A ina annabi yayi sallar?
Kaga a waje ne, duk da ba gawan ma, amma annabi ya fita waje. Fil musalla qurbul baqi, annabi yayi ne a musalla kusa da makabartar baqi'a, kama taqaddama fil mas'ala a 60, kamar yadda ya gabata a mas'ala ta 60. Wa minha, daga cikin dalilan har ila yau, hadithu, ga wani hadisi, annal Yahuda ja'u ila nabi sallallahu alaihi wasallama, Yahudawa sun taba zuwa wajen annabi sallallahu alaihi wasallama bi rajulin minhum wa imra'a, sun zo da wani mutum ne namiji da mace, zanaya, sun yi zina. Fa amara bihi ma farujima, annabi sallallahu alaihi wasallama yasa aka je aka jefe su. Wani zai yi mamaki, Yahudawa kuma? Eh, suna kawo manzon Allah hukunci wani lokacin, dan su da kansu sun san manzon Allah gaskiya ne. Shi yasa Allah ya tona asirinsa a cikin Alkur'ani yayi. Allah ya ce abin da yasa suka ki imani da shi, hasadan min indi anfusihim, amma wallahi la ya'rifunahu kama ya'rifu abna'ahum. Sun san manzon Allah kamar yadda suka san 'ya'yansu, sun san gaskiya ne. Sun yi tunanin wai daga cikinsu zai fito ne, to da bai fito a cikinsu ba ya fito cikin Larabawa Qurayshawa, to shine suka ce ba za su yi imani ba. Amma duk da haka in ta ciyo su sai su kawo hukunci, su kawo ma manzon Allah, dan ba su yarda da malamansu ba, sun san duk macuta ne. An fahimta ko? To shine suka kawo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan hukunci cewa mazinata aka kama a yi masu hukunci. Manzon Allah bai yi hukunci da Alkur'ani ba, sai ya ce ku ɗauko littafin ku, dan annabi ya san hukuncin da ke cikin littafin su. Suka ɗauko, annabi ya karanta, annabi ya ce a karanta, dan shi manzo Allah ummiyi ne ko? Aka karanta. To da aka zo karantawan, masiyata dan sun san annabi zai yi hukunci da abin da aka karanta ne, sai wani ya danne daidai ayan da aka ce a jefe, azzaniyatu wazani farjumuhuma, sai ya danne dan digon, sai aka karanta far'amuhuma. Za ka ce kai ƙarya ne, daga hannunka. Akwai tsofaffin malaman Yahudawa da suka musulunta a majalisin manzon Allah. Ana ɗaga hannun sai ga aya ta fito fes cewa a jefe su ne. Manzon Allah ya ce a je a jefe su. Sai kuma suka nemi suna ta kwane kwane, annabi ya ce ina, ai hukunci ya ƙare kuma, ba dai kun zo ba. To shine sai aka je aka jefe su. Fa amara bihi ma farujima. To a ina aka jefe su? Qariban min mawdi'il janaiz, muhallin shahid kenan, kusa da inda ake sallar jana'iza, inda masjidi, a wajen masallacin manzon Allah na aka jefe su. Qala al-hafiz fil fath, al-imam al-hafiz Ibn Hajar al-Asqalani da ya zo cikin Fathul Bari sai wani ta'aliki ya ce inna musallal janaiz kana lasiqan bi masjidin nabi sallallahu alaihi wasallam, inda ake sallar jana'iza yana jikin masallacin Annabi ne, min nahiya jihatal mashriqi, ta gefen da yake ta mafitar rana shine mashriq. To a Madina ba za ka ce gabas ba, dan ba inda rana ke fitowa ne gabas a masallacin Annabi ba. An fahimta ko? Shine yake kaman ka ce a ne nan ne arewa kenan ko? Arewa da masallaci kenan, ta nan ne rana ke hidowa, saboda Madina yana bayan alƙibla ne, kun san kuma ana kallo alƙibla ne, da haka ba inda rana ke kallo ake abun nan ba. Shi yasa mu ne 'yan Najeriya muka je aikin haji sai mu ga duniyar ta juye mana. Ga rana za ga tana hudowa ta baya, kai kuma kana kallon gaba kana sallah. Amma nan da yake mu muna yamma ne da ainihin wato alƙibla, shi yasa muke kallon gabas. To kun ji abin da Ibn Hajar ya faɗi kenan, cewa a gefen masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala fi mawdi'in akhar, a wani wajen ya ƙara ta'aliki ya ce wal musalla alladhi kana yusalli indahu al-eid wal janaiz huwa min nahiyati baqi'il gharqat. Inda annabi ke sallar jana'iza da sallar idi yana ainihin wato kusa da Baqi'ul Gharqad ne, shine makabartar Baqiya. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Yan uwa masu albarka, ga darasin namu ya gangaro, amma kuma lokaci ya mana halinsa, da haka nan za mu saurara insha Allahu, sai Allah ya kai mu mako na gaba. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, na'am, faddal. Akamaka Allah.
Za a yi cikin ƙasa gawa da yawa. Za a yi cikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lokacin Hamza ne ko an zo a bayan da za a yi ko za a yi.
Okay, na fahimta. Idan
Kuma sai za a yi za a yi ko za a yi wajen misali da za a yi.
Okay, na gane. To, malam yana tambaya cewa in za a yi sallar jana'iza da yawa, shin za a yi irin wancan ne da muka ji annabi ya yi lokacin shuhada wa Uhud, su Hamza da sauransu? Kwarai da gaske haka za a yi. Da haka inda za a yi sallar, za a tabbatar da akwai enough space daga gaba. So sai a fara ɗauko gawawwakin mazajen, in mix up ne maza da mata. So mazajen ne za a fara rinka jerawa. To.
Idan ma za a iya tantance gawarwakin, to sai a fara duba su wane ne suke da ainihin wato wani a daraja a addinance, ko na malanta ko na karatun Alkur'ani ko na sunna, sai a fara kawo su. So su za a fara yi wa. In aka sallame wannan, sai a kawo next, sai a ajiye next, sai an gama da mazaje sannan sai a fara da mata in akwai mata. In kuma babu mata, duka mazajen haka za a yi ta jera su, duk wanda aka kawo sai a sake mai sallah. Sannan an zo yin addu'a, da gwargwadon yadda ainihin wato suke zamowa jami'in, ana yin addu'a haka za a rinka musu addu'an jami'i: Allahumma ighfir lahum, Allahumma arhamhum, Allahumma afihim, Allahumma afu anhum. Na'am.
Wajen jerin gawa kuma yara ƙanana.
Na'am. Eh. Na'am, idan yara ƙanana ne kamar yadda muka ji a nan, in har ya zama mazaje ne yara ƙanana, sai an fara ainihin wato ajiye su kafin a zo kan gawawakin mata. So therefore idan akwai mix up manya da yara ƙanana da maza da mata, to sai a fara kawo gawan manya masu daraja, su za a fara yi wa. So ana tafiya ana tafiya har a tike kan yara ƙanana maza. Sai an gama da maza tsaf, sai a fara ɗauko na mata ko da manya ne mata. Kun gane magana ko? Sannan su ma sai a jera nasu har zuwa in akwai yara ƙanana, in kuma iya su ɗin ne shi kenan. A haka za a yi insha Allah. Wallahu a'lam. Na'am, wa alaikum salam.
Kuma a ɗauki sallar jana'iza maza su ba ko kuma da za su
Na'am. Yawwa, gaskiya ne. Wannan matsalar na ki tattauna mana shine a nan saboda ina son zai mun ci gaba. Cewa in mata za su yi sallar jana'iza, to ya za su yi? Kamar yadda kuka ji matan manzon Allah ya a nan fa jama'a, shine abin da shari'a ya dace da shi. Mun ji tun a baya kuma mun yi mana ishara. Tabbas Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ba mata dama za su iya yin sallar jana'iza, kuma suna yi tun zamanin manzon Allah, gashi ma kaji su Aisha sun yi. An fahimta ko? Amma in har sai an raka gawa kafin a je inda za a yi sallar, to ba a so mata su je ba. To a irin wannan wajen sai a fara ajiye musu gawan, musamman matan da daga cikin gida za a fito da shi, sai a ce su su yi sallah. In sun gama sai a ɗauki gawan sannan a tafi inda mazan za su yi. Amma in jikin gidan da suke ne, to babu laifi, daga wajen sai a rinƙa yi, su kuma suna bin sallar daga cikin gida. An fahimta ko? Ko kuma in babu tafiya na rakiya, to suna iya yin sahu a bayan mazaje su fito ƙofar gida su yi. Amma in har sai an yi tafiya wanda zai amsa rakiyan gawa, to an hana mata, duk da cewa hani ne na karhanci ba na haramci ba. So irin abubuwan da muka yi mana nasiha a wancan lokacin da muka ga mata suna yi a yanzu, gaskiya ba shi aka so ba, amma kuma ba su yi laifi ba. Ina fata an gane. Wallahu a'lam. Na'am, alaikum assalam wa rahmatullah. Ga afwan, bari, na'am. Alaikum assalam, amin wa iyyakum.
In ya kasance ga masallaci amma akwai cikin fara.
Na'am.
Sai daga wajen da ba wai wurin da ya yi sallar jana'iza ko a
Na'am.
sannan ko kuma a ɗiba gawa kai shi waje tunda gurin ba wai tunda ba a ke ba ake wurin ba a fita da shi a yi sallah ko a yi abin da ba ya ce.
Na'am. Na'am. Na gane. Kun ji abin da yake magana shine idan za a yi sallah, mun ji an ce a masallaci ba shine inda ake yi ba a shari'ance, amma in dalili ya sa an yi ba komai. To wajen da aka fito ba waje ne da aka ayyana filin idi ko filin da ake sallar jana'iza ba. Ila bakin titi ne, ila an ga wani space ne kawai, ila irin haraban masallacin nan ne. To da a yi a irin wannan wajen da ba ayyanannen waje ba, da a dawo cikin masallaci a yi, wanne ya fi? A yi a waje shi ya fi. Ina fata an fahimta. In dai akwai space a waje inda za a yi, to a yi a wajen shi ya fi. Musamman yanzu mu a irin wajajen nan namu za ka ga ba a da irin wajajen nan da ake ajiyewa kawai a ce wajen sallar jana'iza. Da an fito kawai za a ga ina ne zai ɗauki mutane ne. Shi yasa za ka ji wasu na cewa a tsaya nan, gaskiya a je can gaba, sai a ce a cire motocin nan haka dai. So inda aka zai aka san za a samu farfajiya inda zai ɗauki mutane, sai a je a yi a wajen. Wallahu a'lam. Na'am, akramakallahu. Na'am.
Ya kasance tsakanin mata sai zama na mutunci
Haka. A yanzu nan kasancewanta mace, to ma'ana darajanta da falalanta sai an gama da mazaje tukuna. Saboda ƙa'ida ar-rijal qawwamuna 'ala nisa. Wallahu a'la wa a'lam.
Yan uwa masu albarka, sai Allah ya kai mu mako na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Amin, insha Allah. Yawa.